Ke tashi kai sallah kai.
Zo ka wuce ka tafi je.
To Alhaji. Hajiya ta yi sallah Alhaji.
Hurumin ka ne nan wurin kuma?
To Alhaji.
Ina ruwanka da sallah hajiya?
Gashi na ga tana lafi ne, bai kamata kuma fitina ta da surutai ba. Kin san shi addini yana buƙatar nutsuwa. Mu ƙyale ta, idan ta ida sai na gaisa da ita.
To. Da wannan kika zo ke kuma?
Amma ta yaya za mu yi mu kashe shi ba tare da kowa ya fahimta ba?
Ba wanda zai fahimta. Ni dai amincewar ki kaɗai nake nema.
Masaud, ka ga wata sabuwar.
Wawa mana, mun ban dalilin hankali ma wannan zai kalle mai ce zai sallah. Burki gwada ya sallah da wannan sa idan da yake duk abin da na samu a gidan nan sai ya samu ido dan rena hankali.
Eh to gaskiya ni yana ta ganin ido a gabana. Allah in ya gaba ba yana yi.
Kun ga ina sallah ko?
Kai Kai ji mana.
Idan komai.
A'a, ba shi ya gama.
Tsaya in yi maka bayani dalla dalla ka gane.
Dalla dalla.
Saboda zuwa.
Sadaka ya zama sadaka yalla.
Kamila. Ba dariya za ka yi ba.
Me?
Kamila da ta zo ta kai min ɗabi'u na musulunci, shi ya sa na ji tsoron Allah na koma ga Allah na subhanahu wa ta'ala, kuma Allah sa ku karɓi musulunci.
To ji mana.
A.
Ji mana. Mu da ba mu tsoron Allah kenan, mu ba mu koma ga Allah ba. Kai sai mu ai mun daɗe akan tafarkin Ubangiji. Kai ne dai sai yanzu ka koma saboda ta zo ta maka wa'azi ko wani abu.
Ni dai na koma ga Allah.
Ji mana. Ka san me nake son muku?
Mu a gare ka maka koma?
Alhamdulillahi rabbil alamin.
Am kai ji mana da Allah, zauna mana. Kun san me nake son muku magana? Gaskiya fa ya kamata a ce mu ɗauki mataki akan wannan buzin da yake zuwa ne ya fara takura mana. Ya takura mana da yawa. A'a. Ko ya kuka ne?
Wannan gaskiya ne. Buzun na ya shiga rayuwarmu. Ya takura mana.
Alhamdulillah, masha Allah. Wato tun da Kamila ta zo gidan.
A wallahi baka isa ba. Wallahi sai ka saki muryarka.
Kai da Allah ma na canza yarenka da Allah. Canza da Hausa ka da Allah.
Ko Habu ne.
To na saki muryata. Na saki muryata.
Na ba dan gidan Habu ba ne.
Ha? Ai babu abin da za a yi wa mutumin nan, domin wallahi Allah ya riga ya gama da baba. Sai abun fa da yayi fa.
Abin da ya kamata mu yi wannan dattijan da ya uzura rayuwarmu, kama shi zan yi mu ɗaɗɗaure shi kamar yadda ake ɗaura goro. Ɗaurin huhun goro za mu yi mar.
Abin da za a yi shi ne kama mun shi za ku yi, ku ɗaure mun shi, sai ku kira ni, ni kuma in zane shi.
Yawwa.
Yawwa. Haka za a yi wallahi.
Yi wallahi.
Amma uban yara ya kawo shawara wallahi.
Wallahi ka burge ni wallahi.
Allah ya taimaki zaki.
To tsaya. Kashe shi zabi.
Ka talla za a ce kashe wai ga hannu dole sai an kashe mutum. A azabtar da shi, mu kama shi masa dukan tsiya, kuma mu nuna masa cewa mu 'yan cikin gidan nan ne, bai ce dole ne mana hankali ba.
Me kawo haka? Cewa ne fa kawai ku kama mun shi, ku ɗaure shi, ni in zane shi.
Samo igiyar guga.
Hakan za a yi. Ya ma fi sauƙi ma.
Samo igiyar guga.
Ya ma fi sauƙi ma.
Kai tashi ka samu wani igiya.
Ike a ina zan samu igiya a cikin gidan nan? Wa ya san inda igiya yake a cikin gidan nan?
Ina magana Ina magana kana To ya bara.
Sai dai ka tambayi hanyar ɓarawo. Ko? A sha sigara a busa hayaki, babban yaya tsaki.
Sa idan ka ya kai.
Wai ina ruwanka ne?
Yaya. Ba ni kara ɗaya mana.
Dama kana shan taba kai ma?
Kai? Dan yau kawai na zo na zauna na saki fuska da ku shine kawai zaka tambaye ni sigari?
Allah baka.
To ku tashi ku bar ku ware daga falon nan.
Tashi kore. Zan wuce.
Za ka ware ko ba za ka ware ba?
Na ce
Ni matsaka a
Kawai na ce.
Ware daga zan ware ai ba ce ba ware ba.
Huce!
Kan ƙara duka na to ai wucewar za.
'Yan zamani, 'yan zamani, 'yan zamani.
Allah ki bar aikin nan. Zan yi shi. Yanzu na ci Bilki tana shiga wurin nan masifa za ta fara miki. Bari zan yi aiki.
Madalla, madalla. Ga Anti Bilki. Karab Anti Bilki a kunni na karab. To gani. Karasa. Da sassafe ne ke ku me miki kika tashi da ni haka a zuciyarki? Wannan shirin ma sai kin koya mata munafunci na 'yan gidan nan? Ko da yake dama bab bab duk sun mu koi ne? Ko?
Anti, ba gulmanki muke ba.
Ke da Allah ki min shiru. An gaya miki ina sa wani aiki a gidan nan ne a zo a taya shi? Wai sa ki ke an nata kin baki sani ba ne a gidan nan? Ai ina sa aiki ba a karɓa. Wace ki karɓa?
Shi ne na ce ta bari.
Dala ce ki min shiru. Ya za a yi ma in saki aiki ki sa wata can ta taya ki? To wallahi tallahi idan na ƙara saki irin wannan, kika ƙara min irin wannan kuskuren, sai ranki ya ɓaci, kuma zan je in samu kakata ki sai na kore ki daga aikin gidan nan. Kuma tsaya zo, me ne? Me Anti Bilki take kira na?
Cewa ne ta bari daman kar ki fito ne.
Saboda ga bala'iya za ta fito.
Allah sarki anti, ba laifin ta ba, wallahi laifi na ne. Ni nake zan taimake.
Ke dala ce ki min shiru.
Me ya faru?
Yaya, Anti Bilki ce dama she ban san ta hana idan Zulai tana aiki a taimake ta. Na zo ina taya ta shine ta zo take faɗa. Ki haƙuri, ba zan ƙara ba daga yau.
Dala ce ki min shiru, tsohuwar munafuka. Ai da matan da kika zo gidan nan ban yadda da ke ba, daga ke har mahaifiyarki. Duk ban yadda ba da ku ba. Ban san me kuka zo da shi kullalliya ba. Ke kuma idan na ƙara sa ki aiki kika sa wani ya taya ki a cikin gidan nan, sai kin gane shayi ruwa ne. Kina ji na?
Wannan abin da kike yi umarni kike bayarwa ko me?
Umarni nake bata.
Baki san cewa babu wani wanda ya isa a cikin gidan ne ya ba da umarni daga ni sai Alhaji ba?
Kai kuma awa! Ai a gidan nan mai ba da umarni daga Alhaji Dukko sai ni Hajiya Bilkisu Dukko.
Ni awa?
Kai awa! Kai awa ma! Kai gaja ma irin ka, tsami ma irin ka. Mara zuciya ma irin ka, kai baka iya cefane ba, baka iya neman kuɗi ba. Wa zai saka ku a layin mai ba da umarni?
Ni?
Kai din.
Salim? Babban ɗa a cikin gidan nan? Yau ban ba Alhaji ba dukkanin wanda yake gidan nan ya dawo ƙarƙashi na.
Kai da Allah can ka saurara min. Ina ruwan kai gaja ma irin ka, kucaki irin ka. Shi kanshi Alhaji umarni nake bashi balantana wani kai. Ke kuma idan na ƙara sa ki aiki na ƙara ganin irin wannan abun, sai ranki ya ɓaci.
Ke ki duk abin da kika ga dama a cikin gidan nan, gidan ubanki ne. Kar wani ya hana ki yin wani abu a cikin gidan nan. Ke?
Na wuni.
Ke? Wuni. Ke? Tsaya. Nutsu aka ce da ke. Kin bi da kin rikice. Wannan duk ta zo ta ruɗa ki, baki ma gane kwana ko wuni ba. Na ce ki nutsu ko? Zulai. Tsaya. Nutsu. Ki aikin ki a tsanake. Wannan kar ta saki ki dinga yin abu shirme. Kamar yadda take shirme. Kin ji ko? Ke kuma duk abin da yake so ki yi a cikin gidan nan, ba wanda ya isa ya hana ki. Halayenki masu kyau ne da kika gado daga wajen mahaifiyarki. Mahaifiyarki mutum ne kirki ce. Kuma dukkan wani wanda ya so ya taɓa ki a cikin gidan nan, karki ƙasa a gwiwa ki zo ki sanar da ni.
Salamu alaikum. Salamu alaikum.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene?
Babu komai.
Kina tsaye, me ya faru? Ki menene? Me?
Dama na zan tambaya me za a dafa.
Shine kika cika min daki da rangada sallama haka? Ki je ki mai farfesun ɗanyen kifi da shayi mai yaji mai citta kenan, kin gane nufi na?
Babu komai.
Iya abin da na ga dama kenan za a yi mijina. Dala can fita. Tsohuwar munafuka. In kuma ke kina da naki ra'ayin sai ki ƙara, saboda ke ce ta abokiyar zama na a gidan a matsayin mata. Tsohuwar munafuka yarinya simi simi saka ce ta Allah. Munafuka algunguma.
Haba.
Alhaji, wai lafiya nake ta jin hayaniya, me ya faru?
Oho, zai wuce waɗannan yaran ne? Ai da gari ya waye sun ci sun ƙoshi kawai shikenan. An dinga hayaniya kenan sai musu. Ai in kin ji ana taron tsintsiya ba shara, to waɗannan yaran kenan.
Alhaji kenan. Ai kai ne fa ka ce hannunka yana da yawa. Kaga ku duk inda aka miƙo maka kawai sai ka karɓa, tunda dai aka kai abin ya zame maka.
Ban gane ba.
A yanzu Alhaji, abin da ya kamata kai kawai ka tarkata 'ya'yan nan kaf ɗinsu. Karankata kaf ka tattara su ka auna su.
Kamar yaya?
Matan ka tattara su ka aurar da su, mazan ma ka aurar da su, shikenan a zauna lafiya. Ba su da wani amfani, wannan rashin tarbiyya yayi yawa. Yara babu tarbiyya, babu nutsuwa. Wannan wani irin al'amari ne?
Wannan wace irin magana ce? Bilki, na sha gaya miki maganar nan. Wannan magana ta fita daga bakinki. A daina takura ma yaran nan fa, ana gaya mu cewa ba su tarbiyya, ba su tarbiyya, menene, waye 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 waye, menene menene. Ni ya tsaya akan cewa kawai su yara ne, kuruciya ke damun su, kuma wannan wani lokaci ne da ya zo shi kenan an gama shi ba. Eh? Me ne irin waɗannan abubuwa ne? Kuma yanzu nake cewa a yi musu aure. Karti tika tika irin waɗannan yanzu biyar shidda ma. To yanzu mu ɗauki ma ɓangaren mazan kurun, idan zan aurar da kowane daga cikinsu, zan gina ma kowa gida, zan buɗe masa rumfa, zan sa masa jari, nawa kenan zan kashe? Ina kuɗin suke? Mu ɗauki ɓangaren layin mata, su kuma kowace zan aurar nawa za ta lamushe min? Eh, ina kuɗin suke?
Shikenan, baka dai ɗauka ba.
Daga wannan magana shikenan ta kai mu ga haka?
To na baka shawara ka ƙi ka ɗauka, ka ku baka son gaskiya.
Anti Bilki, lafiya nake ta jiyo hayaniya a falon nan, ina ta jiyo muryarki?
Baki ji abin da yayanki Salim yake faɗa ba? Baki ji duk maganganun da yake yi ba?
Dan Allah idan dan ta yayi Salim ne, dan Allah ki manta da shi.
Ai ne yanzu ba ma wannan ba. Ai ni wannan munafukan yarinyar da aka kawo ta, na tsane ta a cikin gidan nan. Ni fa yarinyar na fa ban yarda da ita ba. Ita da mahaifiyarta fa ban san fa me suke shiryawa ba fa. Ban fa yarda da ita ba.
Ai ni in gaya miki, ban yarda da ita ba. Tana abu wa ita ustaziya.
Na munafunci. Irin su ne fa suke kunso ciki.
Barta, ba ni ake gani mai yawo ba. Sai na shirya mata wata gada zaren da sai ta faɗa.
Kan dai aka yi ta gurin ka ta da Allah da dattijo. Dan na san ki baki da dama. Yanzu ni kawai ki barni da ita, na san abin da zan yi. Zan nemo wa kaina mafita.
Ƙawata, wane irin mataki zaki ɗauka?
A'a, wannan ba magana ki bace, ki barni kawai.
Haba ƙawata, yanzu akwai abin da zaki iya ɓoye min? Haka fa muke da ke tun kafin ki shigo cikin gidan nan.
Da kenan, yanzu dai ki bari kawai, ke dai ki barni, ina da matsala, ki bari.
Da kenan, yanzu an canza?
Ke dai kawai ki bari, ni na san matakin da zan ɗauka.
Ba komai to, dama ni ina da lecture 8. Bari in tafi.
Su lecture 8, sai kin dawo. Yarinya ne tana manta cewar ni wace ce a tare da ita, tana da lecture 8.
Kin tsorata ne? Kina ta aiki ko? Sannu sannu da aiki.
Me kake so?
Ai, a wai na ga kin zauna ne ke kaɗai kina ta faman abin nan, ce bari zo in ɗan taya ki.
A ka bari dan Allah ka tafi, ina tsoro.
Eh?
Ina tsoro.
Tsoro? Tsoro me?
Anti Bilki.
Kai, ni wallahi tala wani lokaci idan kina magana, wani lokaci in kina magana kina bani mamaki. Ni baki san abin da yake burge ni da ke ba. Wato Ƙwazonki da yawan aikace cinki da kike yi shi ne ke mugun barge ni.
Allah.
Wallahi ta Allah kuwa.
Na gode.
Zara, ina baba?
Baba tana ɗaki.
Ah, kin gama wai abincin ma tukunna?
Ban gama ba, sauran kaɗan.
To me ya rage yanzu? An matso daga kusa ki. An matso ki. Ki matso mana. Kai, wallahi wani lokaci. Eh, ina abin nan ɗin nan. Ca. Ina kulan Alhaji shine wanda kin zuba abinci ne a ciki? Eh? Na?
Me kike a kicin?
A'a, wai abin ne ya zo a haka wallahi, abin nan abincin Alhaji ne zan ɗauka shi a abincin mu kai zan ɗauka kai ɗaki.
A nan kicin da ake dafa muku abinci?
Eh?
Kicin ɗin waye nan na ce?
Ɗakin Alhaji ne. Ai, kicin ɗin Alhaji ne.
A nan ake dafa muku abinci? To yau na tabbatar da maganganun da nake ji ana gaya mu cewa kana yawan shigowa wannan kicin ɗin kana ƙoƙarin haikewa wannan yarinyar. To yau gashi na gani da idona.
Ni? A wallahi ba wani takahayi da nake ƙoƙarin yi ko zilai? Dan Allah akwai takahayi a cikin lamarin nan dan Allah wallahi ba wallahi.
Gashi na gani. To bari in gaya maka ji, wallahi wallahi duk ranar da na ƙara ji ko na ga cewa an ce ka shigo kicin ɗin nan ko, wallahi sai na kakkarya ka. Ke, zan fita. Na bar mukulli na yana kan window. Idan an gama abinci ki je ki buɗe ɗaki na ki saka min. Kar in dawo in ji an ce ba abinci ya ƙare ba a ce min ba. Sannan kuma ki ci gaba da kula wayannan shashashin yaran gidan.
Waye?
Wai waye ne?
Waye? Ni ne.
Waye ne?
Ni ne. Ku tsaya ku kwance kuna waye waye ba sai abu yanzu a gani wane ne din ba tukuna. Kai. Ku yi alwala mu tai masallaci.
Mun yi sallah.
Wace yaushe?
Tun ƙarfe 3 da
Ba wannan sallar ba. Sallar asuba ku yi alwala yanzu mu tai masallaci. Kafa ta ƙarfe 3 ake sallar to.
Mun Mun kai ta ba.
Ka je ku je ku yi alwala na ci.
Mu dai mu san.
Kai. Ko baka ji ne? Taso Masa'udu shi ma.
Masa'udu ai baya kwana.
Ya fi sati ɗaya rabon shi da kwana gida.
Sati ɗaya. Kwanansa 13 yau baya kwana a gidan nan. Kullum sai bayan 12 yake fita.
Masa'udu? Baya kwana nan gida?
Baya.
Ba ku gayan ba kuma?
Hajiya ta sani ko?
An tubulki ta sani. Ta san baya kwana.
Masa'udu baya kwana?
7:30 za ga ya ɗauko ƙarfe 7.
Shi kenan ku je ku yi alwala.
Makarantar dare yake zuwa ko kula.
Yi alwala.
Sai dai mu sake.
Waye ne? Wai waye ne?
Alhamdulillah. Alhamdulillah. Hai! Salim. Wannan wace irin taba ce? Don wulaƙanci a cikin gidana da tsakar dare. A cikin ɗaki ka kulle kai ta bulbula taba sigari. Warin kamar na buki, kamar na ya tunkura, gona ne wannan ne. Kai, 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 kai! Tun wannan abu bai ba, ga makaki ga kauri. Me ne wannan ne wai? Maimakon a same ka kana sallah ko kana karatu ko kana wurdi, a'a, kana shaman taba sigari a cikin gidana. Ban ji daɗi ba, ban ji daɗi ba wallahi tallahi. Me wannan? Kai, rayuwar duniya, me kuka ɗauki duniya ne ne? Me kuke tunani a game da duniya ne? Kuma duniya a hankali yara ne. Wanda bai zo ba ma duniya jiransa take yi. Me wannan? Kana ɗan musulmi, ɗan musulma, jikan musulmai, dube ka. Me wannan? Kai ban ji daɗi ba wallah.
Da masallaci da Allah.
Anti, anti, anti.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Menene? Anta, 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 anta kamar sauka aradi lafiya? Menene?
Na zo tambaya abin da za a girka Alhaji ne.
Ba za a girka ba.
Eh?
Ba abin da za a girka Alhaji a gidan nan. Dala ta fita ki bani guri, ba abin da za a dafa. Ni na ce yau ba za a girki a cikin gidan nan ba. Alhaji dai kan yau ba zai ci abincin gidan nan ba. Somo somo da ita ta zo za ta addabe ni. Kuma ina jiransa shi ma.
Abinda kai da kanka ka sani, kaya sun riga sun zo. Tarago ya zo. To kaga kaya za su yi sauƙi kenan. To kaga wannan eh sai yawwa, to sai a ɗauki wancan lissafin. Eh? To shikenan ya yi daidai. Shikenan, ba wani abu.
Na kwana.
Lafiya. Zulai, ya ba a kai man abinci na ba? Magana nake miki, Zulai.
Ban yi girki ba.
Eh? Abinci na ba ki girka ba? Karin kumallon na ba ki girka ba? Me dalili?
Anti Bilki ne ta ce kan na yi girki.
Bilki ta ce kake girka abincin da zan karya? Kalaci na ta ce kake girka? Bilkin? Kai! To me wannan? Bilki, menene dalilin da ya sanya kika ce yarinya nan ka taimakon abincin kalaci?
Ni na ce ka a girka.
Me dalili?
Haka kawai.
Ke kika ce kar a dafa mu?
Ni na hana.
Ni ne fa zan ci.
Ni na ce ba za a girka ba.
Wato akwai komai da komai, ke kika ba da umarni saboda tsabar rashin kunya kina ga ta fara tasowa.
Komai da komai na abincin akwai shi. Kawai hanawa ne.
Yau kuma dai na ga alamun rashin mutuncin naki ya taso kenan.
Ai na gaya maka, idan har ba za ka gaya min abin da isa ka ba wannan shashashen yarinya kuɗi ba, kuma me isa ma ka bata, in har ba za ka faɗa ba, to ni a guri na dai ka daina samun abin da kake so har abada a cikin gidan nan.
Bilki, wato kin kullace ni a zuciyanki. Ni na mamaki. Wato ni ban ce maki me yasa kika fita kika bar gidana ba da izini ba. Ban ce maki komai ba, na ƙyale. Amma ni kin kullace ni da abin da bai kai ya kawo ba, dan na yi wa wadda take maki hidima a cikin gidanki alheri kuma saboda ki.
Amma na gaya maka cewa zan tafi asibiti. Tun ranar na ce maka gobe za ni asibiti, kuma ɗanka ne ya fita da ni ya kai ni. Ka san dai in wani abu ne dai ba zan tafi da shi ba. Kuma na gaya maka komai, ai dama ka san zan fita.
Yanzu dai wannan magana a batta. Abin da za a yi yanzu, ki tashi da kanki mu je ki dafa min abinci da zan karya da shi in fita neman al'amurana na arziki.
Ba za a ɗora ba.
Eh?
Yau dai ba za a girka ba.
Ni fa nake magana ba.
Ni dai ba zan girka ba, kuma ba zan sa a girka ba.
A gidan nawa? To, wato na ga rashin kunya taki ta taso yanzu. Amma ba komai. Zan yi maganinki. Duk wannan ɗan cakare-cakare wadda kike, maimakon ki ƙara kyau ma, ni a wurina mu ne kika ƙara yau da ni kike magana.
Ko kuma mi maganin juna. Ko kuma ni da kai mi maganin juna. Hello? Atika, kina ina? Ni yanzu malamai na gabaki ɗaya hannunsa ya sanyi, an ba sa aiki. Ke kwa na san ki babu wasa gurin malamai, so nake dan Allah ƙawata a shiga a fita birni da ƙauye.
Daji da gari a samu min.
Kai a zinare ce? To.
Daga yau kada ki kuskura ki ganna yin abu ki samun baki a ciki. Kin ji na gaya miki ko? Kada ki kuskura ki ganna yin abu ki sa bakin ki a ciki. Kuma yanzu abin da yasa zan ƙyale ki, mun yi zaman lafiya da mahaifiyarki. Lokacin na ƙarami ta kula da ni kamar ita ta haife ni a cikinta. Amma ba don haka ba, wallahi sai na buga kanki da tebul ɗin. Me kike a nan kuma?
A'a, takalmi na dama na shiga ina dubawa. Da Allah, takalmi na kan ina takalmi na yake ne guda ɗayan nan?
Yawwa.
Ba ni abuna.
Ina
Ba ni abuna, wallahi wallahi a cikin gidan nan yau sai ka Ka bani.
Wallahi